A halin yanzu an fara yaƙi babba a Afirka, kuma ni ma ba zan ɓoye muku ba, hadda ni a cike, kuma na shigo da ku har da ku a ciki. Ba tare ɓata lokaci ba, wannan yaƙin ba na komai ba ne illa na ƙwato wa Afirka 'yancinta a map. Wanda ba sani ba, an haura sama da shekara 500 da aka zana map ɗin duniya. Amma idan kalli map ɗin, zaka ko ina an yi shi a falala, a wadata, amma ban da Afirka. Wanda a magana ta gaskiya fa Afirka ta faka girma. A nan kuma wannan shine ainihin zanen map ɗin duniya, inda ga Afirka ta nan ƙatoto. A taƙaice Afirka za ta ɗauki ƙasar America, Germany, Faransa da sauran ƙasashen Turawa sama da guda 15. Bugu da ƙari, idan kalli map ɗin duniya za ga cewa ƙasar Rasha ta fi kowace ƙasa girma a map, ko? To a zahirin gaskiya nahiyar Afirka za ta ɗauki ƙasar Rasha sama da guda biyu, kuma har ta saura ta bada canji. Babbar tambayar da duk wani masoyin Afirka yake shine, me yasa Turawa suke wannan almundahana? A zahirin gaskiya nahiyar Afirka na da girma 30.37 km. Amma abin da ake nuna a map ɗin da muke da shi a halin yanzu ba tana da girman 11 square kilometers. Idan adalci za a yi a zanen fa, wannan shine ainihin zanen map ɗin Afirka, kun ga yafi kowace nahiya kusan girma. Nahiyar Afirka za ta ɗauki China, America, India, Germany, France, London, Ingila baki ɗayanta da sauran ƙasashe bila adadin, kuma a kan ma ta saura har da space. To har yanzu dai haɗakar African Union ta buƙaci da duk duniya a canja map ɗin da ake amfani da shi, a yi Afirka adalci, a nuna ta asalin girman da take da shi. Sannan kuma a kowa makarantu a koya wa ɗalibai asalin gaskiyar lamari, ba a dinga musu manaƙisa ana ɓoye-ɓoye ba. Kuma yanzu sun buƙaci duk wata masana'antu da duk wani gidan gwamnati fa da su zo su ɗauki map ɗin gaskiya su ajiye na bogi. Amma ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa ci gaba da yaƙin ko a tsaya? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.